Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kwanan lafiya. A yau zan nuna muku wato yadda za ku yi apply na shirin da gwamnatin tarayya wato ta shirya domin bayar da tallafin wayoyi da kuma kwamfutoci. Wannan wani sabon shiri ne wanda gwamnatin tarayya ta shirya shi domin ba wa matasan Najeriya aron wato lamuni na wayoyi da kuma irin kwamfutoci haka, domin mutum ya inganta kasuwancinsa ko ya koyi wasu skill, wanda bashi ne kamar yadda suka faɗa. Saboda haka, ga duk wanda yake da sha'awar cikewa, link ɗin yana buƙata yana ƙasan wannan bidiyo, wato description da kuma comment na farko. Da zarar an danna link ɗin, kai tsaye zai kawo da ku wato cikin wannan pejin da kuke gani. To idan ya kawo ka nan, sai ka duba ga yadda bayanin nan yake da komai da komai. Idan kana so ka karanta, duk gashi nan da abubuwan da ake buƙata wajen cikewa da yanda za ka cike da komai da komai. To amma kai tsaye, tunda bidiyo muke yi, bari mu nuna muku yanda za ku cike. Bayan kun shigo shafin, sai ku yi can ƙasa, za ku yanda aka rubuta "Official registration link", wannan da aka rubuta "Apply for the Federal Government wato Credit Corp" nan, sai ku danna kai kamar haka. Bayan kun danna, nan take zai buɗe muku wato cikin nan, wanda gashi nan zai kawo muku shafin, wanda shine wannan CLIKD, okay, KD, wanda yake nufin Credit for Laptop, Internet Connectivity and Knowledge Device, wato sunan shi wannan program kenan. Kai tsaye sai ku danna "I am interested" kamar yadda kuke gani. Da an danna, zai kawo ka nan wurin kamar yadda ake gani. To sai ka shigar da first name ɗinka da surname ɗinka da komai da komai duka sai ka shigar. Gashi nan, zaka sa first name ɗinka, zaka sa last name ɗinka, zaka sa email address ɗinka ne nan, sai ka sa email address ɗinka wanda kake so ka yi register da shi. Bayan nan sai ka zo ƙasa nan inda aka rubuta wato state, sai ka zaɓi state ɗinka. Sai nan wurin da aka rubuta local government, sai ka zaɓi jihar ka. To sai nan wurin wanda aka ce "What best describe you?" Eh, wani abu ne kake yin sa, kai wani aiki kake? Kamar misali, kai ma'aikaci ne, ko kai freelancer ne, ko kai business owner ne, ko kai student ne, ko kai NYSC member ne, to sai ka zaɓa. To misali, idan kai ɗan kasuwa ne, kawai zaka zaɓi business ne. Idan kai freelancer ne, irin mai yin aiki na kansa, aiki a biya shi, sai ka danna nan. Idan kai mai ɗaukar albashi ne, sai ka danna nan. To nan kuma yana aka ce monthly income, shi kuma optional ne, ko baka zaɓa ba matsala. Irin abin da kake iya samu a wata kenan. Kun ga daga 100,000 ne har zuwa wato miliyan 1. Misali masa 100,000. Nan kuma shine aka ce "Are you currently part of any digital talent program?" Shin akwai wani a cikin waɗannan ka taɓa wato yin wani program a ciki? Idan ka taɓa yi, sai ka duba ka gani idan akwai. Gashi nan akwai su 3MTT, akwai su wannan Andela Land Community din da waye. To ni dai na taɓa yin 3MTT, sai ka danna kai. Idan baka taɓa yi ba, sai ka rabu da shi, ko kuma ka zaɓi other, sai ka sa wanda ka taɓa yi a nan. Yawwa, sai nan gurin aka ce "Which device will you like to apply for?" Wani abu kake so ka yi apply da shi kenan, wanda kake so a baka kenan. Kun ga akwai smartphone, akwai laptop, akwai smartphone, akwai table, akwai others. To yawa, tablet, sorry. Yawa, misali mu laptop muke so. Idan phone kake so, sai ka danna. Idan tablet kake so, sai ka danna. Idan other kake so, sai ka danna, sai ka shigar da wanda kake so. Amma a shawarance ka zaɓa a cikin waɗanda suka jero maka. Sannan sai nan wurin shine aka ce wato abin da kake wato da buƙata wanda za ka yi kenan a nan wurin kenan. Gashi nan abin da za ka yi da waɗannan abubuwan da aka baka shine, misali za ka yi freelancing ne, za ka yi business growing ne, za ka yi school ne, za ka yi software development, za ka yi content creation ne. Abin da za ka yi da su kenan. Misali mu za mu zaɓi content creation. Shine nan suka ce taya ka ji labarin su yi wannan shirin kenan. Sai ka duba 3MTT ne, social media ne, friend or family ne, school ne, employment, Google ne, waye da waye. To misali mu daga social media muka ji, sai ka danna. To sai nan wurin sai kai confirm na waɗannan abubuwan da suka sako ma guda uku nan duk, sai kai confirm, wanda suna nuna ka amince da dukkan wani tsare-tsaren su. Sannan ka amince da wato za a duba bayanan ka wanda ka shiga duka dai, sai kai tick guda uku nan. Daga nan kawai sai ka danna submit kamar yadda ake gani. To daga nan zai submitting, wanda za su baka application ID ɗinka. Gashi nan shine kamar wannan, sai kai copy ɗinsa, kowa da nasa. Da haka sai kai copy ɗin naka kamar yadda kowa yake da nasa, kai ma sai kai copy ɗin naka. To da kai haka shikenan, abin da yake a gaba za ka ji sako ta email ɗinka daga baya idan shirin ya fara tabbata. To wannan shine, kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment. Na gode.
Kai, har yanzu kana siyan data da tsada? Mutane da yawa suna biyan kuɗi fiye da kima wajen siyan data. Kada ka zama ɗaya daga cikinsu.
Wallahi, registration ɗinsa ma cikin mintuna kaɗan na gama. Da na ga farashin MTN data sai na ce wannan kam abin mamaki ne. Ba ƙarya, data akwai araha sosai. Ba MTN kaɗai ba, Airtel, Glo da Nine Mobile duk suna nan. Har ma za ka sayi airtime, ka biya kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes cikin sauƙi. Abin da ya fi burge ni, ana isar da komai nan take. Gaskiya yanzu duk lokacin da zan sayi data, Tam Data Sub nake amfani da shi. Farashi mai rahusa, isarwa cikin daƙiƙu, kuma komai yana tafiya lafiya. Da gaske wannan app ɗin ya bani mamaki. Ni kam na gama yanke shawara. Idan kana son data mai rahusa, shiga Play Store ka sauke Tam Data Sub yau, kuma ka yi join na WhatsApp channel ɗinmu. Link yana ƙasan wannan bidiyo.